Akwai wani kiɗa da ake da na kalangu, buɗe zanin ki madiga, buɗe zanin ki in gani, ganga gagan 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 ganga gaga, kuma ya ta buɗe zanin. Jahila. Wayan ce buɗe zanin ki madiga, kuma wai ta buɗe. Wata waƙa ne fa na ji kwanan nan ta shigo. Na matso, na matso, na matso. Wai sun matsu. Ina so ne wace irin matsuwa ce haka? Na ba ku labarin wata mata muna yara. Mun taso firamare za a je gidanmu a break. Shi ma abokina za a gidansa a break. Wallahi muka je uwar haka ba a gwada lokaci. 11:30. Mun je gidansu za a yi break, matan nan ta dafa doya da manja. Aka sa yaji. Ina shigowa ta ce fita maye ba za ka ci ba. Na ce la'ila, ina kallon manjan nan ga albasa yana ƙanshi. Wallahi abun nan ya tsaya min a rai, na ce Allah kaga an je gidanmu an ci na gidanmu. Ni na zo ta kasan musibar da ta zo yanzu Allah rama ba a san haihuwa. Sai ka ji wani wai shi a dole bature bakin banza bakin wofi, haihuwa unguwar rimi. You know malam yaran nan biyu kaga yana doro dan munafuka, ko in ce mai munafuki dan ba ruwan uwarsa. Wai yara biyu sun ishe shi, just baby da bamboy, sai sun hana ka bacci. Wata kuma saboda masifa ba ita ce za ta sa takalmin kashin ba, yaro ne za ta siyo wa takalmi mai kuka. Sai ta zo inda maza suke, yaron fa na kafaɗarta, amma wallahi in ta zo inda maza suke sai ta sauke yaron. Da an sauke ya kaji yaron takalmin shi na kuka, watsitsi watsi watsitsi watsi watsitsi watsi. To kai kaji watsitsi, ai dole ka waigo